Me yasa mata suka fi maza shiga Kannywood? Shin wai me yasa aka fi samun tururuwar sabbin jarumai mata a Kannywood sama da jarumai maza? Me yasa kafin ka ga sabon jarumi guda ɗaya tal a Kannywood, ka ga sabbin jarumai mata guda 50 ko ma sama da haka? To wannan dai wata magana ce wadda za mu iya cewa a bayyane take, domin kuwa tabbas zancen haka yake, cewa mata sun fi maza shiga masana'antar Kannywood. Wanda kuma mutane musamman masu bibiyar harkar ta fina-finan za su so su san me yasa hakan take faruwa. To ita dai masana'antar Kannywood tun farko ba a gina ta da mata ba, wato maza ne zalla suka gina masana'antar. Amma kuma kamar yadda kowa ya sani, shi fim yana tafiya ne akan duk wani abu da ya shafi rayuwar ɗan adam. Ita kuma rayuwar ɗan adam babu yadda za a ta yiwu ba tare da jinsi biyu da Allah ya halitta sun haɗu ba, wato jinsin mata da kuma jinsin maza. Don haka sai ya kasance dole ne su waɗanda suka ƙirƙiri Kannywood ɗin su nemo mata, domin ta haka ne kaɗai harkar za ta yiwu har ma ta ci gaba ta ɗore. Iyaye da kakanni, wato tsoffin jaruman masana'antar ta Kannywood, sun faɗa mana cewa a lokacin da suka fara neman matan da za su saka a fim, kowane gida suka je abin baya samuwa, wato ba sa samun goyon baya daga masu gidajen, wato iyaye. Ma'ana kowane gidan da aka je neman macen da za ta shiga fim, masu gidan ba sa amincewa, lamarin da ya janyo 'yan Kannywood ɗin na lokacin suka shiga ruɗani. Hakan ne kuma ya sa suka ga ba su da wani zaɓi wanda ya wuce su tafi gurin mata masu zaman kansu, wato karuwai, domin su karuwai ba a ƙarƙashin kowa suke ba, shi yasa ma ake kiransu mata masu zaman kansu. To daga nan ne fa sai kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, domin a lokacin yawancin matan masu zaman kansu sun karɓi harkar hannu biyu-biyu, inda suka ɗauki lamarin a matsayin wata harka ta neman kuɗin shiga. Wato dai wannan yana nufin a lokacin da aka kafa masana'antar Kannywood maza ne suka fi mata yawa a cikin harkar, saɓanin wannan lokacin da mata suka ninka mazan cikin masana'antar ninkin ba ninkin. Yanzu kuma matan da ke cikin Kannywood yawancinsu a gaban iyayensu suke, wato ba masu zaman kansu ba ne, saboda yanzu akwai iyayen ma da su ne da kansu suke ɗaukar 'yarsu su saka ta a harkar ta fina-finan. Saboda ita harkar fim hanya ce ta neman kuɗi, idan kuma mutum ya kauce ya zama ɗan iska, to wannan kuma shi ya zaɓa wa kansa. Yanzu dai wasu daga cikin iyaye sun amince akan cewa 'ya'yansu mata su shiga harkar ta fina-finai, wanda har yanzu kuma wasu iyayen suna nan akan bakarsu ta ƙin amincewa da harkar. To yanzu dai mata sun cika masana'antar ta Kannywood ne saboda dalilai guda biyu. Wasu suna cikin harkar ne kuma sun ɗauke ta a matsayin kasuwanci, wato hanyar neman kuɗi. Wasu kuma sun ɗauke ta a matsayin hanyar iskanci da karuwanci, inda wasu matan kuma suka haɗe duka biyun, wato kasuwanci da kuma karuwanci. To amma ita harkar fim duk a yanda ka zo mata, ita ma a haka za ta tafi da kai. Idan iskanci ne ya kai ka, to tana maraba da kai. Idan kuma neman kuɗi ne ya kai ka domin ka rufa wa kanka asiri, shi ma tana maraba da kai.